Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, mai magana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB. Mutane da yawa suna so in yi magana akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu Nigeria, musamman cikin Arewa. Honestly, a yanzu muna cikin a gama lafiya, muna cikin masifa da fitina da bala'i da iftila'i, wanda kuma hakki ne rataye a wuyarmu a matsayinmu na celebrities da muka fito muka mara ma gwamnati mai ci a yanzu, muka dinga tallata gwamnati har Ubangiji Allah ya sa cikin ikon shi wannan gwamnati ta yi nasara. Wannan ba yin mu ba ne, yin Allah ne subhanahu wata'ala. Kuma jama'a sun ce, tunda har za mu iya tallata gwamnatin nan, to haki ne rataye a wuyanmu kuma mun kira talakawa sun zaɓa, kuma Ubangiji Allah ya sa yi nasara dan ba yin mu ba ne. Allah shine mai yanda yake so a lokacin da yake so ga kuma waɗanda yake so. To amma still haki ne rataye a wuyanmu kuma, wherever mun ga wani abu da yake tafiya that is not right, mu fito mu yi magana mu faɗa. As I'm talking to you right now, you can see that I'm not in a good mood. Raina a ɓace yake kuma ya kamata na yi magana. Mutane da yawa wanda ba su fahimci abun ba, don ba zan zage su ba, za su ce a shugaba Muhammadu Buhari is not capable enough, waye waye, is not competent, he's incapacitated, baya tafiyar da mulkin inda ya dace. To amma ni a nawa tunanin shine ba su fahimci inda tsari na democracy yake ba. A democracy ba a yin karan tsaye, shugaban ƙasa ba zai karan tsaye lokaci guda ba, saboda inda aka zaɓi shugaban ƙasa haka aka zaɓi sauran mutanen da suke shugabanci, kama da kan 'yan majalisu, House of Representatives, senators, kama governors da sauransu dai, su ma zaɓensu aka inda aka zaɓe shi. Sannan ba lalle ba ne zartar da wani abu ya amfani da power kawai lokaci ɗaya. Wannan abu ne da sai ainihin na House of Reps ko kuma senators duka sun taru sun making abu, ko kuma an yi moving wani motion ya zama abin nan, kowa supporting motion ɗin ya tsaya, sannan su ce ga abin da za a yi. So waɗannan mutanen ni a tunanina su ne problem ɗin wannan ƙasar da muke ciki a yanzu. Kashe-kashe ya yi yawa, not only in abin nan a cikin Arewa, kashe-kashe ya yi yawa a cikin Najeriya gaba ɗaya. Ana kashe bayin Allah na Boko Haram, ba nan kaɗai ba, bandits a ko'ina, Sokoto, Zamfara, ina ne, Kebbi, ina ne, Katsina, ana ta kashe bayin Allah. Ga Maiduguri na abin da yake faruwa shekara da shekaru. 'Yan jarida kuma suna daga cikin wanda suke constituting abubuwan da suke faruwa. Yau idan aka ce za a zo, a sojoji sun fita, za a zo a launching attack daga sama, daga ƙasa, daga ta ko'ina. Wannan abin ana yi dole sai ya shafi wani innocent da bai san wani abu ba, saboda za a yayyafi ne ta ko'ina. Amma 'yan jarida su ne farko za su fara yaɗa abubuwa, su ce shugaban ƙasa da wannan service chiefs sun launching attack, an kakkashe innocent mutane, saboda haka za a je kotun waye ne da ake faɗa a ce wai an yi ba daidai ba, an kashe wanda ba su da abin nan. 'Yan jarida suna daga cikin babban problem ɗin ƙasar nan. Saboda haka gaskiya tsakani da Allah, za mu yi magana, kuma maganar da za mu yi shine shugaba Muhammadu Buhari, ni da na yi talle na ce a zaɓa, na yi magana a kai, saboda ina da followers da na yi magana cikin ikon Allah, ba wai don na isa ba, za su ji magana na wani abu, amma Allah shine komai, din ban isa na komai ba, ni ma kaina ba komai ba ne, ban isa na komai ba. To amma waɗannan 'yan majalisun ba za ku ɗauki motion ku moving ba, za ku moving motion, wani ya seconding, duka a yi rubdugu a kan motion ɗin nan. In dai har Najeriya muke da shi ko kuke da shi a cikinku, ya zama cewa Najeriya shine interest ɗinku, Ashe za a yi motion. Duk gwamnan da yake, duk wani gwamna a tsari na demokradiyya shine chief security na state ɗin shi. A ce wai gwamna bai iya fitowa ya ba da dokoki a san inda za a bi da strategies da wasu abubuwa a yaƙi wannan ta'addancin da yake faruwa ba, ana ta kashe mana mutane day in day out, an kasa denawa. Kuma a ce wai za a zo a ce kowa sai putting blame on President Muhammadu Buhari. Wallahi tallahi na san cewa President Muhammadu Buhari da na zaɓa shi mai gaskiya ne, kuma har gobe ce mai gaskiya ne, yana da gaskiya. Kafin mu fara sai da muka bincike, sai da muka tabbatar, kuma sai da muka roki Allah ya ba mu daman mu zaɓi mai gaskiya. In kuma ba mai gaskiya bane, Allah ya karkata tunaninmu. Amma cikin ikon Allah, Allah ya karkato tunaninmu, ya nuna mana mai gaskiyan nan, kuma mun san mai gaskiyan nan. Sai dai mu ce he's surrounded with mutanen da su ba su da gaskiya, ba su da Nigeria at heart, ba su da Nigerians at heart. Dole mu yi magana. Saboda haka a daina putting blame akan Buhari, a putting blame akan lawmakers. I could remember a lokacin da muke samun problem na crisis a cikin Plateau State, me bai faru ba? Amma lokacin da aka moving motion cewa a declaring state din state of emergency, tun da aka yi, aka ce gwamnan an suspending din shi, aka kawo soja cikin tafiyar, an samu zaman lafiya. Saboda haka duk gwamnan da ya zama he is not capable ya tsayar da waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin garin shi, ni a tunanina shine do not hesitate. Ku mutanen da kuke da hakkin yin doka, senators, reps, ku fito ku moving motion cewa a declaring state ɗin wannan gwamnan state of emergency, saboda gwamnan nan is incapacitated. A kawo sojoji su shiga, ku gani cewa idan ba a tsayar da waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasar ba. Mu ba jahilai bane ba. Idan har za mu yi screenplay, mu developing script, story, mu yi screenplay a kai, mu tsara shi daki-daki, mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu da bincike da research akan abubuwan da suke faruwa, ya kamata ku san cewa mun fa sani cewa akwai abin da ake kira conspiracy. Akwai wayanda suke haɗa baki da haɗa kai domin ba don wani abu, saboda a ga cewa an lalata mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma wallahi tallahi shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai kishi, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai kishi ba na 'yan arewa ba kawai ba, duka gaba ɗaya Najeriya. Mun yarda cewa akwai projects da aka yi su a wasu wajaje, amma kuma mu daɗa sanin cewa akwai projects still da za a yi shi a cikin arewa, kuma an fara yi, kuma ana yi, kuma Allah da za a gama. Kuma dan an fara wani gefe ba wani laifi ba ne, amma mu sani cewa in Allah yadda za a yi project na a cikin arewa, za a eradicating poverty da sauransu da wasu abubuwa. Almajiran nan da aka ringa ɗiba ana tuttura su kaya garuruwansu da wasu abubuwa, wa ai mun yadda cewa almajirancin nan bai da kyau, amma karatu yana da kyau, su sami ilimi na addini sosai, su samu na zamani, hakkinsu ne, right ɗinsu ne. Amma mun yadda cewa a tsara abin, a yi shi kan tsari, a daraja su, domin su ma mutane ne, iyaye ne suka haife su. Kuma waɗannan mutanen, idan iyayen mutanen nan, almajiran da kuke ganin suna yawo, kuna ganin cewa iyayen sun iya ɗaukar nauyin su ne haka kawai? Wallahi wasu ma marayu ne, wasu ma iyayen sun mutu sun bar su a wajen yan uwa, yan uwan kuma suna walakanta su, sun je sun tura su an mai da su, ana har yanzu ana slavery a ƙasar nan. Saboda haka ba wai a mai da su ƙasashen su ba, a tsaya a tsara inda za a yi ba musamman za su zama nan gaba ba. Akwai shugabanni fa da yawa ba masu mito na asiri wanda har yanzu ba mu san waye ya tsatsan su yake da wasu abubuwa ba. A'a, wani almajirin da kare na zai zama shine zai zama shugaba gobe, ko kuma baka san darajar da Allah ya masa ba. Saboda haka wannan abun ba zai yi ba. Talaka wannan da yaran nan da ake walakanta, da inda ake saka poverty ta yawa a cikin ƙasar nan, waɗannan mutanen da aka sa su a cikin poverty, suke cikin talauci, suke cikin damuwa da tashin hankali, ƙananan yara su suke tashi su zo a blindfolding ɗinsu da wasu irin ƙananan peanut na kuɗi, su zo su zama terrorist a ciki, saboda kawai su samu abin da za su ci da wani abu, because saboda suna lacking ilimi, suna lacking tunani, suna lacking wani abu. Saboda haka ba mu da wani babban enemy da ya wuce talauci. Sannan kuma manyanmu, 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 'yan majalisu da ku nake magana, da gwamnoni, ku ne illarmu. Idan ba za ka iya ba, Ko kuma ga ba za ka iya ba, kawai a declaring state ɗinka state of emergency. Yan majalisa su moving motion, wasu su seconding, a taro a kai. Saboda haka mun gaya muku, mun gaya muku, mun gaya muku, kuma ba ma jin tsoron ku. Mutuwa ɗin nan fa guda ɗaya ce, shi yasa muke magana nan, mutuwa ɗaya ce. To da ni fa abin inda nake gode wa Allah shine da wanda ya turo a yi kisa, da wanda ya ga ana kisa ya rufe bakin shi ya shiru yana jin daɗi, da kuma waɗanda aka kashe, da 'yan uwan wanda aka kashe, da masu murnan an kashe, da wanda suka kasa yin magana don an kashe saboda ba a kashe nasu ba. Ku sani cewa dukkan ku ba wanda zai tsira a duniya, kowa sai ya mutu ya koma ga Allah. An da ku mutu, to me amfanin kashe wani bayan ka san cewa kai ma ya ka mutu, kuma sai an tambaye ka, sai ka yi magana akan menene? Sai Allah ya tsayar da kowa. Wallahi tallahi Allah yana nan a madatsa yana jiran kowa. Yawa, yana jiran kowa. Saboda haka mun yi magana, za mu yi magana, ba za mu sake fasa yin maganan nan ba. Kuma muna sake gaya muku, ni ina sake faɗa, ni ina yawo na ni kaɗai ne, ban da komai, bana gadara da komai, ban gadara da kowa sai Allah, kuma sai soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ni na sani cewa raina yana hannun Allah. Idan ka ga dama, hunt me, hunt me. Na gaya muku ni mai gaskiya na zaɓa, kuma yana da gaskiya, kuma kuna kunne wasu sun zagaye shi suna ɓata masa mulki, shugaba Muhammadu Buhari. Wallahi ko gobe da a sake zaɓe, in aka ce Buhari ne, sai na sake zaɓensa. Kuma har gobe wanda ya ce mu zaɓen shi za mu zaɓa, saboda ni wallahi na yarda cewa mutumin nan yana yi tsakani da Allah ne. Shekarunsa nawa ne a duniya? Shekarunsa nawa ne ya rage a duniya? Da cewa rayuwa da mutuwa suna hannun Allah ne. Saboda haka ba abin da yake nema da ya wuce cewa ya ga ya taimaki talakawa, amma kun hana, kun hana, kun hana. Sannan kuma wanda ba su tunani za su ɗauko, ok, a ba ai shugaban ƙasa ba zai fito yanke hukunci lokaci ɗaya ba, ba zai yanke hukunci lokaci ɗaya ba, saboda he is a democrat, yana bin abin ne a ƙa'ida irin na demokradiyya. Saboda haka baya so ya fita ya yi abu above the law, baya so ya abu outside the law, because shi ma is not above the law, yana bin abin ne a ƙa'ida. 'Yan majalisa, ku moving mana a gaba, za a yi ba wane ne. Saboda haka duk gwamnan da bai daidai ba, da wasu 'yan majalisu, reps ne, senators ne, da ba su daidai ba, za mu fito mu gaya muku gaskiya. The worst can burn the green grass. We're not afraid of anybody and we're ready for anything. Za mu gaya muku gaskiya. Saboda haka ni ba wani magana da zan yi. Kamar yadda nake faɗa, suna Bello Muhammad Bello, General BMB, kuma we keep this struggle alive, muna nan. Saboda haka da wannan nake cewa Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Duk waɗanda suke da hannu a cikin kashe-kashen nan da ake yi, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah ya sa ya ƙare a kansu da su da familinsu. Yawa, mun faɗa kuma na faɗa, kuma zan koma gida in je in kwanta. Kuma bana yawo da bodyguard, bana yawo da makami, bana yawo komai, amma an ka zo Allah da sai Allah ban sa a kanka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya sa mu kasance mu dawama kuma mutu muna cikin masu tsoron Allah. Kuma mu sani cewa Najeriya tamu ce, da mu musulman da muke cikinta, da Christians, har da waɗanda ma ba su da addini. Najeriya tamu ce. Saboda haka ba za mu ɗauki doka hannu ba. Ka kashe Krista, ka kashe wani, ka kashe wani, ko ka kashe musulmi, ka kashe wani, ka kashe wani, ka sani cewa sai Allah ya tambaye ka. Saboda da kai da kowa da kowa da kowa da kowa sai kun tsaya a gaban Allah ranar gobe kiyama. Da wannan nake cewa da ku, Allah ya mana albarka, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya kare mu. Masu laifi cikin mu, Ubangiji Allah ya shirye su. Mu ma ɗin ba ajizai ba ne, muna da laifuka. Ubangiji Allah shirye mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Shugaba Muhammadu Buhari da duka mutanen da suke da gaskiya, Ubangiji Allah ya taya ku riƙo, kuma Allah ya fishe ku kunya na zamani, Allah ya fishe ku, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa Najeriya ta zauna lafiya. Na gode, na gode, na gode. We're not doing it for kanmu, muna yin shi ne for na ƙasa da mu, da generation da za su zo, da kuma generations yet unborn. Thank you very much. I'm out. Peace.